Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kishi a Tsakanin Zub da Jini na marubuciya Ramla, wacce aka fi sani da Mai Dambu, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Halima da Kulsum suka je wajen boka domin a bar da abin da za ta mallake Ra'is, kuma an bata ta dace. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. A hankali nake zaga mall ɗin ina neman wasu tarkace na shayi. Har Allah ya taimaka idanuwa na kai kan wani shayi. Ina son na ɗauka amma ya yi min tsayi. Sai ƙara tsayin nake yi amma na kasa ɗauka. Yana zuwa ya ɗauko min. Ɗan ƙaramin motsi na yi, jigidar da ke ƙuguna ta motsi. Kallo na yayi yana girgida kai kawai. Juyawa ne zan ce mashi nagode, muka yi ido biyu da shi. Ɗauke kai ne tare da neman kaucewa, amma mugun mutumin nan ya sa kafar shi ya take min kafata. Yana murza cikin tsananin mugunta. Cikin bala'in ciwo na kai mishi duka a ƙirjin shi tare da yakushinsa, ina ƙoƙarin ture shi. Mutum sai ka ce bishiya. Daga kan shi yayi ya kalle ni, sannan ya ɗauke kafar yana mai zuba hannun shi duka biyun a cikin aljihun wandon shi. Cewa yayi, idan kika sake bari muka haɗu ba zai mana kyau ba, domin sai na karya kafar da take tafiya yawon banza. Cikin tsananin takaici da bakin ciki na ce gaya mishi maganar da ta fito bakina. Murmushi yake yi domin ya hangi kukan da nake dannewa. Bar masa wajen na yi saboda ganin kar na zubar da ajina. Lokacin da na juya na bar gurin shi, inda nake sayar da ayaba na nufa, da ke akwai inda ake sayar da fruit a cikin mall ɗin. Ina zuwa na ɗauka tare da nufar inda aka ajiye liquid soap na saya. Kallon agogon hannuna na yi, sannan na ɓare ayabar na haɗa a wani abu. Na nufi gurin security na miƙa mashi kuɗi. Ina murmushi. Kawai ba na son ka yi magana akan abin da na aikata ne. Ga wannan ka sha ruwa, ta ba da tana kashe mishi ido. Gyaɗa min kai yayi, sannan na koma gefe ina murmushi. Sai da na gama zuba komai a ƙasan sannan na koma gefe. Ya kwaso tarkace a hannun shi, na ɓare ayabar na jefe shi da shi. Garin ya juya ya taka ruwan liquid soap ɗin. Ji kake tim baki ɗaya mall ɗin ya ɗauka ya ɗauki sowa. Kayan da ya kwaso zai biya kuɗin su duk suka zube suka lalace. Ba faɗa da ni ba ne matsala, abin da zan aikata nake tsoro. Malam Ra'is, ce maka aka yi ba ni da yancin na rama ne? A'a, Allah ya mun baiwar ramuwa. Kar ka sake ka fusata ni. Na tsallake shi tare da girgiza mashi ƙuguna. Kwashe kayan yayi sannan ya biya kafin ya fita waje. Ya hango ta tana murmushin mugunta. Tana wani kallon shi cike da takaici, ya ɗauke kanshi ya shiga motar ya bar gurin. Ko da ya isa gida wanka yayi sannan ya gyara jikin shi kafin ya fito falo, yana jin ƙugun shi yana mishi ciwo sosai saboda faduwar da yayi.
Washe gari na bar garin Abuja cike da farin ciki. Ina koma gida da sati 2 muka tafi Umara. Bayan mun gama ibada na kai Hajiya ta ga likita ya bata magani. Kamar kar na dawo. Goggona har zunguri na take wai na yi addu'a Allah ya kawo min miji na gari. Addu'a kawai, dariya kawai nake mata ina cewa zan yi. Bayan mun dawo na fara aiki a kamfanin Daɗi. Bayan wata ɗaya aka yi zaɓe, wannan karan ma GDP ce ta yi nasara a jihar baki ɗaya. Sai dai ta ɓangaren gwamna ne aka yi musu murɗiya, kuma ba su damu ba, haka suka haƙura. An yi shagali domin Ra'is bai samu damar zuwa ba. Aisha Farida da ita aka yi komai. Bayan wata uku, a cikin wata uku nan an yi damba da Halima ya kai sau 7 a cikin gidansu. Fada kuwa ta uwa ta uba duk an yi shi da Kulsum. Sun yi faɗan sun yi gorin. Gashi in dai Halima ta yi girki ba ta yarda ta ba kowa, da ƙyar take sakawa mamansu. Shi ma dan kara ce ba ta bata ne. A wata na biyu ta sayar da katon dawon ɗin da ya bata. Abin haushi, a yawon bin malamai da idanuwanta ya buɗe, kuɗin ya ƙare. Dama Habib ne mai ɗaukar nauyin su kuma ya janye, ta uwar shi kawai yake. Da ke ta sake cutar da Umma a ranta, hatta kayanta sai da ta sayar. Har sawa ta yi aka yi mata kiranye, amma bawan Allah nan bai ji kiran ba. Asali ma ya shigo jihar har ya gama abin da zai yi, sun tafi Japan da Haris da Abul Aswad. Allah da ikon shi, kamfanin da yake son buɗewa Allah ya saka albarka ya buɗe shi. Na haka suka gama taron lafiya suka dawo gida.
Da kanshi ya ɗauki Umma har inda yake ginin gidan shi a cikin GRA. Gidan ya kasu ɓangare huɗu, ɗaya na Umma, ɗaya na Salim, ɗaya nashi shi da Halima. Me yasa baka son zuwa da Halima ne? Anya Ahmad kana da gaskiya kuwa? Gaya min ina matarka. Kai Umma na baki yarda da ni ba ne? Ta ce bayan ta gama zaga gidan, ko ina yayi kyau, addu'a sosai ta yi sannan suka bar gidan. Da sallama ta shiga gidan, ta tarar da Halima a gefe duk ta yi baki ta wani iri. Ikon Allah Halima, kace tana Abuja, ta juya tare da zungure shi. Hararar ta yi sannan ya juya ya nufi waje cikin kuka ta ce Umma dan Allah ki bashi haƙuri wallahi ba zan kuma ba. Kai zo nan shigo ciki. Haka suka shiga cikin ɗakin Umma ta shiru kafin ta musu nasiha sosai. Bata yarda ta ji abin da ya faru ba amma ta musu nasiha tare da gaya musu muhimmancin haƙuri. Sannan ta sa shi ya janye kalaman shi na idan ta zo gurin Umma a bakin aurenta. Ta yi musu faɗa sosai sannan ta janyo jakarta ta ciro kiɗin mota ta miƙa mata. Gashi tun kafin ya tafi ya bar miki motar, na haka na san zaki yi farin ciki. Kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha saboda farin ciki har da godiya. A hankali suka shirya bayan ya ci ubanta sosai. Aka ce tsakanin mata da miji sai Allah, domin kuwa sun shirya kamar babu abin da ya taɓa faruwa. Lokacin ne suka shiga neman magani tare da kula da lafiyarsu, saboda Ahmad yana son haihuwa sosai. Sai dai duk inda suka je abu ɗaya ake gaya musu da lokaci har yanzu. Abin da ya fara ɗaga hankalin Halima kenan har ta tsiro bin shi, idan ya tafi yau to gobe za ta ce wa Umma za ta bi shi. Ita kuma Umma babu ruwanta cewa take a da lafiya. A hankali komai ya fara tafiya cikin wani irin ƙudurin Ubangiji. Umma kuma bata fasa gaya wa Allah lamarinta ba. Baby waye zai koya mini tuƙin motar ne? Ki bari idan na dawo zan koya miki tuƙi da kaina. Tashi mu je, ya faɗa yana murmushi. Mikewa ta yana gyara zaman mayafinta. Tunda ya ce mata yau gidan Bagauda za su jikinta yake rawa tun jiya. Tun jiya ta gama yin komai irin su cincin cake, meat pie da dai sauransu. Domin ta san idan ta kai wannan kayan arzikin kyautar Super ko Holland take samu. Ga kyautar kuɗi da turarrukan alfarma. Gashi za a yi ta nan nan da ita kamar a maida ta ciki. Gaskiya tana mugun son hidimar su ba don komai ba sai don yanda suke iya sadaukar da komai nasu domin ita. Duk wannan abin da ta yi ko kashi ba ta kai wa Umma. Na haka da suka gama shiryawa ya kalli kayan ya ce mata, za ki kai musu ina na su Umma ne wanda za ki kai musu? La na manta ne amma nata yana kicin. Ta shiga kamar da gaske ta fito da wanda ta ajiye musu, ta nufi gurin Umma ta kai mata, sannan ta gaya mata za su fita ne. Daidai shigowar Ra'is. Dija ma tashi ki shirya mu je ke ma. Wayyo Allah na yau zan shiga sabon motar ka. A ƙasan zuciyar ta wani irin abu ne ya tsaya mata, amma bata damu ba sai murmushin da take yi musu. Har Khadija ta gama shirya suka fita. Ai kuwa kamar yadda suka tsammata haka aka karɓe su. Tunda suka isa gidan, 'yan matan gidan suka ɗauke Khadija, ita kuma tana tare da matan gidan. Haka suka haɗa musu 19 ta arziki. Khadija kuwa 'yan matan gidan da ba su wuce sa'anninta ba suka haɗa mata har da kayan kwalliya. Da suka shiga ɓangaren Bagauda, a nan ya musu kyautar ban girma bayan Hajiya Ummi ta mishi bayanin abin da Halima ta kawo musu. Mun gode sosai, Allah ya albarka, Allah ya saka da alkhairi. Na Khadija sanni da ziyara. Ruwaida da Sawwama sun ji daɗi, dama sun damu da za su gurin yayansu. To kice za su je gurinki idan sun je gaida Umma. Ai Abba saura wata 7 a yi bikinta insha Allah, in ji Ra'is. Kai masha Allah, Ubangiji ya nuna mana. Na ɗauki nauyin kayan ɗaki baki ɗaya, kai kuma ka ji da hidimar abinci. Alhaji ni ma na ɗauki nauyin kayan gara, in ji Hajiya Ummi. To ka ji ba? Mun ɗauke muku komai, Allah ya ba da zaman lafiya kuma ba mu aron lokaci a yi da mu. Amin ya Allah, mun gode sosai. Suka yi ta godiya sannan suka yi musu sallama. A hanyar dawowa ne suka tsaya a wani gurin sayar da gasasshiyar kaza inda ake kira da Shagalinku. Ya shiga ya sayo har da ice cream. Gurin fitowa ne ita kuma za ta shiga suka yi karo. Wayarta ta faɗi bata lura da shi ba ta miƙe tana faɗin ayya ka yi haƙuri. Bai kula ta ba ya raba gefenta zai wuce. Ta ce mishi ba samu dai wannan asarar da ka yi min fa ko ce maka aka yi zan yarda, ta faɗa cike da tsiwa. Haka take bin shi tana mishi rashin mutunci. Shi kam yanzu ya dawo daga rakiyarta domin ya fahimci shaidaniya ce. Dan ta kunyata shi a bainar jama'a ba wani abu ba ne.
Har gurin motar shi ta iso tana kallon Halima. Ki ce wa wannan mai zubin samudawan ya daina shiga gonata domin zan iya sawa a sace mini shi. Don hakan ba komai ba ne a gurina. Cikin tsananin zafin rai Halima ta balle ƙofar za ta fito ya danna lock. Buɗe min ƙofa na ci uwar wannan 'yar karamar karuwar, ta faɗa tana ƙoƙarin buɗe ƙofar. Ba wani kaya ta sa na rashin mutunci ba, kawai dai sun dame ta ne. Taɓe baki ne tare da zagayowa ta inda yake tuƙi. Na sunkuya ina kallon shi tare da hura mishi iskar baki na. Ka rabu da Bagauda, ni zan rabu da rayuwarka, domin kai ne mutum na farko da Bagauda ya fara fifita sama da ni. Ko iyalan shi bayan barin ko iyalansu baya bari su yi min wani duba na raini sai kai. Dube ni fa, na nuna mishi kaina. Ina je ƙara gargaɗin ka, ka fita daga hanyata. Wallahi in ba haka ba, rashin mutuncin da zan yi maka sai ka yi da na sanin haɗuwa da Bagauda. Idan ka bari na sake maka magana a karo na biyu, to duk abin da ya faru da kai ka zargi kanka. Ahmad, kana jin yar tashar nan tana gaya maka magana baka rama ba? Ta fito za ta yi bala'i na isa gabanta a cikin wani irin bala'in bacin rai. Bayan ta na ciro wata ƙaramar wukata, Rais ta kira sunan shi a haukace kamar za ta faɗi. Dan Allah ki yi haƙuri, mun ba Umma a gida ita da kaɗai. Ban san me ya haɗa ki da yayanmu ba, amma a madadin Umma ina baki haƙuri dan Allah. Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Kamar da suka yi ne yasa ni fahimtar ƙanwar shi ce. Dan haka na juya ina murmushin jin kunya saboda yarinyar bata wuce sa'ata ba. Shiga motar suka yi tare da barin gurin. Aikuwa Halima ta shiga cika baki tana faɗin da ba dan wukar da ta ciro ba da ta ci uban yar daban nan. Gaskiya irin rashin daraja ta yi wa yarinyar, amma babu komai, Umma ta hana shi magana. Shi yasa bai kula yarinyar ba. Suna isa gida Khadija sai lokacin ta samu bakin magana. Kallon Halima ce da bala'in haɗe rai domin Khadija dai ita ta fita da kayan da suka samu, ta fahimci abin da ke damunta. Tuni ta watsi da abin da ya faru a shagalinku. To anti, sai an jima, ya ka yi haƙuri. Je ki, babu komai. Tana fita ya kalle ta, uwar me taimaki? Kuka ta saka mishi tare da daga mishi hannu. Baka ga yadda take ɓoye dariyarta ba ne, watan ga mahaukaciya. Karamin tsaki ya ja ya fita. Ai kuwa akan wannan abun sai da ta kwana 3 bata leƙa Umma ba. Ƙarshe Umma ce ta ce a dubo ta ko lafiya. Aka ce lafiyar ta kalau. Idan ta ga Umma sai ta riƙa wani ɓata rai abin da ya faru. Ba kuma ba ne illa haushin an tura su sun je gidan Bagauda an haɗa su da Khadija, ita ma an bata abin alkhairi. Kuma an saba, ta saba idan tana wannan ciccika Umma ta ce a mayar mata da kayan. To wannan karan Khadija ita ma ta ki, dole Umma ta hakura, domin yanzu Umma ta san yadda take zama da yarinyar, kuma tabbas abin yana yi mata ciwo, ba ta jin daɗi, sai ka ce wasu kishiyoyi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.